Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na tiryan tiren shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, al'amuran yau da kullum ko kuma abubuwan da suka jibanci ta yadda gwamnati. Mu kuma ba bakin mu dama domin sharhi da fashin baki. Manufar shirin namu ko shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da ke akan gaba. Yau Allah ya ba mu dama, karo na farko mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan majalisu waɗanda muke da su a jihar Zamfara, Honorable Shamsu Hassan Basko. A ɗan siyasa ne wanda ya hito daga ƙaramar hukuma ta Talatan Mafara, kuma ɗan majalisa wanda aka yi tenuwa ƙarshe da shi, kuma ana wannan tenuwa wadda ake sama yanzu yana wakiltar yankin ɗaya daga cikin yankuna guda biyu da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara a majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Jiya kusan abubuwan da suka karaɗe yanar gizo shine yawo da takardun fice wasu daga jam'iyyar APC da suka yi, jam'iyyar da suka yi takara a cikinta suka ci zaɓe, kuma sun ba da dalilai na rikice-rikice waɗanda suka dabaibaye jam'iyya a matsayin wasu daga cikin hujjojin da yasa suka bar a ita jam'iyyar ta APC, kuma za su ayyana matakin da suka ɗauka na gaba. So kamar kullum shi ɗan siyasa za ka ga bai rasa hujja, kuma hujja ya Allah ta gamsar da mai kallon shiri ko ta kasa gamsar da shi, amma dai shi da ke siyasar shi ya san dalilan da ya sa ɗauki wani decision wanda ya ɗauka. Wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC a jiya sun kawo dalilai na cewa da shi da takwaransa na Birnin Magaji Nura sun yanke shawarar canji sheka ne domin sun san da cewa ba su da wani space a cikin jam'iyyar APC, musamman na sake samun tikiti na takara a shekara ta 2027. Akwai ma wasu ra'ayoyi da muka gani jiya inda zaka ji ana faɗin ai tun da daɗewa ba su dai ayyana ficewa ba jam'iyyar APC, amma kai da ganin mu'amalar da suke kasan ba su tare da jam'iyyar APC. Ra'ayi ne irin na siyasa, kowa na dama ya fassara abu yadda yake kallon shi. To amma dai mun samu karɓar bakuncin shi a wannan ɗakin, za mu tattauna mu ji daga cikin dalilan da yasa yake ganin lokaci ya ya canza sheka ya bar jam'iyyar APC, sannan bayan ya bar jam'iyyar ta APC ina ya dosa, sannan wace makoma yake kallon makan shi siyasance a jihar Zamfara. Wannan muna maka barka da shigowa karo na farko.
Na godiya.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akalar wannan tattauna, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Honorable, tambaya ta ta farko.
Na'am.
Ka canza, sorry, ka bayyana, ka ayyana canjin sheƙa ko kuma in ce ficewa daga jam'iyyar ka asalin ta APC wadda an ka san ka tun lokacin da kuka yi canjin sheƙa da tsohon gwamna Bello Matawalle daga jam'iyyar ku ta PDP zuwa APC. Kuma the same jam'iyya ta baka tikiti again, ka yi takara, kowa ya ga dai da aka kaya, amma dai Allah ya taimake ka ka ci kujerarka, kuma wanda ya nuna cewa kila al'umma sun gamsu da abin da ka yi karo na farko suka kuma baka mandate. Yanzu ka canza sheƙa. Mi dalilin da yasa ka ga ya kamata ka bar jam'iyyar da ta ma taguwa da wando da riga kamar yadda wasu ka faɗi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina godiya da Allah ya sa yau karo na na farko da na bayyana a gidan wannan TV mai albarka a cikin wannan shirin namu. Da farko zan fara da tambayar da ka yi ta farko. Kamar yadda ka gabatar da ni tun farko, sunana Honorable Shamsuddin Hassan Basko, dan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Arewa. Kuma yanzu a yanzu mataimakin shugaban masu tsawatarwa na majalisar dokoki.
Deputy Chief Whip.
Deputy Chief Whip.
Na majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Akan wannan matsayi yanzu nake magana. Abu na farko, ka yi man tambaya akan jam'iyyar da ta yi min riga da wando.
Haka mutane ke ta faɗa jiya cewa ka bar jam'iyyar da ta ma taguwa da wando da riga.
To kai ba ka ganin sabbin kila shigowa siyasa, 'yan siyasa ne ke wannan magana kila wanda na shigo jiya.
To ba mu ai ra'ayi ne irin na siyasa.
To amma kai ka san ba ita ta man riga da wando ba. Ka mance jam'iyyar APC ko da ni shigo ta da kujera ta ni shigo, ko ka mance?
Kujera ka shigo ƙwarai ku.
To ba kwalliya ne mata ba ita jam'iyyar APC.
Eh, to amma su ko suna ganin an baka ticket amma an suturta ka ne.
An suturta ni?
Eh, tun an baka ticket kuma ka koma takara cikin APC kuma an zaɓe ka.
Mutum nawa an ka ba ticket ya faɗi zaɓe?
Eh, to akwai su da yawa.
To alhamdulillah. Kuma ka gani an bani ticket cikin APC cikin ikon Allah da iyawa Allah. Duk wanda ka kallon wannan hira in dan Mahora ne ya san wanda an kai, kuma Allah ya bani sa'a. Na ciyo zaɓe.
Ba wanda ya tunanin zaka ci kujera.
To kuma na ci kujera, alhamdulillah, na ciyo zaɓe. Shi ka nuna maka cewa Allah shi ka yi, kuma ni na dogara ga Allah.
To amma waɗanne matsaloli ne na saka ba APC?
Kuma na fahimci cewa Allah shi
Don mutane suna ganin cewa ka ce wai akwai rikice-rikice misali cikin APC a Zamfara. Suna ganin in akwai ma inda APC take daure matsayin cinciya guda bai kai Talata Mahora inda ka hito ba. Don jagora guda gare ta, kuma jagora ya ansa suna ne jagora ga yadda suke faɗa.
To ni ba jagora ba ne?
Eh, amma ba kake girma wancan jagora ba.
A ƙwarai ko, ai kaga ubana ne.
Eh to.
Amma ni ba jagora ba ne?
Jagora kake on your own right.
Dawa dawa an ka zaɓa a Mahora?
Da shi da kai.
A to ba jagora nake ba?
Jagora hake on your own right.
To ka faɗa man abu guda da APC ta taɓa yi Mahora wanda ta kira ni, faɗa man shi, ina ka taɓa gani?
A ni ban sani ba, ba Mahora nake zuwa.
To ka taɓa gani? Ka faɗa man abu guda wanda APC za ta yi Mahora wanda ta taɓa kira na. Ni ba jagora ba ne?
A shin ba a kiran ka ko ba a yi recognizing din status ɗin ka
I am not completely recognized.
Kana dan majalisa na jiha?
Of course. Of course.
Kusan constituency rabin Mahora ake riƙe da ita ba a matakin majalisar jiha.
Kai tsaya ka jiya, har gidan mutum kana iya zuwa shiga a ce maka ina katinka.
Kana state
Ina state assembly member. Ai ba gaba, ai ba ɓoye an kai cikin ɗaki ba. Sai a ce ina katinka na shiga cikin gida.
Shi da ya kamata a ce kuna cikin wanda zai kira a matsayin masu riƙe da mukamai.
To gare ka an ka ji wannan.
To bayan wannan, misali shi jagoran kayan ƙoƙarin lurar da shi na ya muhimmantar da ku a siyasance. Misali, to ai is a partner politically.
To yanzu ba maganar jagora muke yi ba.
Ina a'a, muna review inda an ka hito ne.
Eh, ba maganar jagora muke yi ba.
To
Mu dawo ma maganar ita kanta ka cokan abin dalilai na bari ita kanta jam'iyyar.
mu ɗauki jam'iyyar. To ba mu dalilan.
Yawwa, alhamdulillah.
Yanzu na ɗaya, Ka ba da rashin recognition.
Ita dai jam'iyyar APC. Rashin recognition.
Na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so ka sani ita jam'iyyar APC a mataki na Talatan Mahora, shi matashi babu abin da aka iya yi da kai. Yanzu ni a matsayina na matashi, abin da ma wasu APC ka gani na opportunist na siyasa. Shi su opportunist. Ina ɗan majalisa a second timer, kana kallo na as an opportunist na siyasa. To don me zaka ce dole sai na yi mu'amala da kai a siyasance? Ko da ni fara siyasar gaba da kai ne mu'amala ba, kuma Allah ya ban nasara. Na san Allah kai, na yarda da Allah.
Kuma an ka nemo ku.
Kuma an ka nemo mu, ko mun ka dawo, kuma an ka ban takara ga, kuma an san rawar da ni taka. Kakkamance lokacin da mun ka koma jam'iyyar APC, APC sai da ma mun ka raba ta gida biyu. Akwai ɓangaren shi a mai girma sanata His Excellency Dr. Abdulaziz Yari a APC a lokacin kamin a haɗe. Akwai ɓangaren Matawalle. Lokacin ni acting chairman party na jam'iyyar APC na Talatan Mahora. Ka je ka bincika ka jiya wace irin rawa abban taka ba, wani irin mutunci abban ya kariya ba na jam'iyyar APC ɓangaren Matawalle a wannan lokaci. Ka bincika ka jiya. Saboda haka to ni ina mamaki yanzu a ce wai ni kila shekaru, ka san wani ɓangare na jam'iyyar APC su sun raina shekaru. Abinda suka dibi, kai ƙaramin yaro ne, shekarun ka za a amfani da su, don haka in ma su ka ba da A yi ma hukunci irin na siyasa.
Hukunci irin na siyasa.
Na rantse da Allah, dakta, na wuce ɗan adam mahaluki ya yi man hukunci irin na siyasa. Sai dai mu wa juna hukunci irin na siyasa. Ba ka kallo na ka ce wai kila kana so ka walakanta ni, ka amshi kila kujera ta da ƙarhi da yaji, har kana iya haɗi to my face ka nuna mai in ban tare da wani wai wallahi ban nasara, wallahi ƙarya ce.
Akwai wanda taɓa ma barazana?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
An yi ta layin
An yi ta layin siyasa. To tun daga wannan kalami ni fahimci cewa wallahi tallahi sai Allah ya bani nasara ga wagga lalura. Saboda haka ni ba wanda nika tsoro ga hulɗar siyasa. Ka bincika ko da ni fara wagga siyasar da kaka gani, ni ba ni da mai gida duk Mahora ga siyasa, ba ni da shi.
Tulluwa kake mai
Tun da ni fara siyasa, in akwai mutum kwara guda wanda shi an mai gida na Mahora na siyasa, ya hito ya waɗi. In ma akwai wasu mutum biyu da nika jin kunya waɗanda na jawo ni sun ka riƙa ni an kai wa lalura, mutum biyu ne. Daga mataimakin ciyaman party na APC Hassan Damri, sai wani wanda aka ce masa Idu ciyaman.
Wayanga mutane biyu su kaɗai nika iya kila recognizing, ko su ba matsayin wai masu gidana ba.
Eh, amma dai sun ƙarfafa maka.
wayanda nika jin nauyi Wayanda of course ƙarfafawa sosai.
Na kai Siyasar.
Ni duk Mahora ban da mai gida a ɓangaren siyasa, mai gidana guda ne, Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun. Kuma cikin ikon Allah da kaddarawa Allah, yau mai raba ta raba, yana jam'iyyar shi ta APC, ina jam'iyyar PDP, tare da sabon mai gidana mai daraja gwamna Dauda Lawal.
Amma rabawa irin ta siyasa.
Irin ta siyasa.
To yanzu in ka bibi kafafen yada sada zumunta, an ta kalubalanta cewa tsoron da kake da shi kai da Nura, ɗayan takwaranka na Birnin Magaji, shine kuna ganin cewa ba ku da hurumi a 2027 a cikin APC. Shi yasa kun ka ga bari ku koma PDP, kila ko kuna iya sake karɓar tiket ɗinku. Amma na ji kalamanka kai kuma kana magana ba abin da ka baro majalisa. Shin ba za ka sake takarar ɗan majalisa karo na uku ba ne? Ko da an neme ka an baka tiket a sabon jam'iyyar ka ta PDP, ko kana neman wata kujera gaba ne?
To, na farko na ji daɗin wannan tambaya, kace mutane suna gani.
Na yi ta ganin wa'in.
Eh, mutane na ganin dama ba za a bani takara ba. To amma ya kamata ka tsaya kai tunani, dakta. 2023 da an ka zo za a yi takara. Kakkamance ko daga ina ni hito, inda APC ta yanke cibi, inda aka ganin ta yanke cibi a Talatan Mafara. Kuma ka san mai gidana ka bola na faɗa ma, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a can APC. Kuma an ka bani takara. Bayan wa an riƙe da Mahora.
An san wanda an riƙe da
An san wanda an riƙe da Mahora, amma an ka bani takara. To kai kana ganin gaban za an ka ban takara?
Bai yiwa. Dole akwai wasu alƙalumma da an
To na aje wannan sai wata hira ta gaba. Don haka shi mai tunanin cewa ina tsoron ka hana man takara ne, ya tsaya ya kalli wa'anga alƙalumma ko wa'anga bayanai kamin wani lokaci.
Ko kuma kila in sun yi ƙoƙarin tokara kaka buɗe ta.
In buɗe, me yasa? To abu na biyu, ina so ka gane, ni mutum ma ya fara tunanin cewa ni ina tsoron a ba da ko a hana ni takara ko a, wallahi tallahi yayi kuskure. Ai 2023 ka duba ka gani, sai da an ka fara ƙara duba suwa an matsorata waɗanda aka tunanin cewa ba su iya fanɗarewa su ta yi wata jam'iyya su yi tawakkali su yi takara, an ka hana musu takara. Ni 2023 da an hana man takara wata jam'iyya za ni iya takara, sai dai in waɗi in ina da ra'ayi, don na san Allah ke yi.
Yanzu za ka ƙara yi 2027?
Yanzu Allah kaɗai ya sani.
Domin na ji furucinka kana magana is not a do or die, kuma ba abin da kan manci.
Ita majalisar dokoki yanzu Ita majalisar dokoki, in dai ba rayuwa ta yi halinta ba, ko an ki ko an so, sai na kammala shekara ta 2 da izinin Don zaɓe na an kai, in na kammala shekara ta nawa kenan?
Shekara 8 da za ka yi. A wannan shi.
8. Yanzu kai dakta, ko university course ɗin shekara 5 ko 6 aka ba mutum highest.
Huɗu ma.
To yanzu ni na shekara 8, kana tunanin akwai wani abu wanda zan koma in yi, in dai kila ba mai daraja gwamna ya ga cewa yana buƙatar in zo in riƙa mai aiki a majalisar dokoki ba, ko kuma ya zauna ya fahimtar da ni cewa in dawo in yi takara, ni ba dole sai na yi takara ba.
Eh, to ai dama ana Ana tunanin kila alignment din na sabuwar jam'iyyar da ka koma Ya favoring ɗinka.
Ba dole ba. Ba dole ba ne. Ba dole ba ne.
Looking at experience ɗinka da kuma jama'ar da kake da su.
Ba dole ba ne sai na yi takara. Damuwa ta, ka san mi damuwa ta? Ta ya za a yi mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare ya yi nasara? Saboda irin infrastructure development da ake yi a jihar Zamfara. Wani za aka ce mai tun 1999 zai ce maka ba a taɓa gwamna wanda ya aiki irin Abdulaziz Yari ba.
Ya yi ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari, kowa ya sani. To amma albishirinka, shekarar Abdulaziz Yari nawa?
Goro. 8.
Shekarar Dauda nawa?
2.
Kamar yayi 8 sai ka auna. Kana auna wanda ya shekara 2 da shekara 8.
To amma yanzu, honorable, baka tsoron litigation recently?
Yes.
Dan majalisar Gana Gumi Suleiman, a honorable Suleiman, ya yi canjin sheka, ya bar jam'iyyar shi ta PDP, ya koma APC. Kuma kaga abin da babbar kotun tarayya Abuja ta yi, ta rusa zaɓen shi da cewa bai da hurumi ya tsallaka zuwa wata jam'iyya da mandate ɗin mutane. Kai ma dan majalisa ne. Kuma consequentially ire-iren wa'anga orders ɗin, ko kotun ƙoli ta yi hukunci cewa dan majalisa bai isa ya tsallaka da mandate ɗin mutane ba. Idan suka kasa haƙuri suka maka ka kotu misali, how do you defend it?
To kai yanzu kana ganin ni ina da kamfin duk ban yi putting wa'anga abubuwan into consideration ba? Ni jira nika su sa ni kotu.
Ka shirya?
Su kai ni kotu, ga akwai kotu, akwai lawyer, akwai kowa, su kai ni, ina jiraye da su ko yaushe, ina jiran tsammaci.
To, babban magana.
Ai mutane na zaɓo ni.
Kamin mu tsallake, wa'anne matsaloli ne zaka ce a tattare ga jam'iyyar APC ta Zamfara da kai aka yanzu daga 2020, ina ji 2022 da kuka tsallaka har zuwa 2023, ina ji kayi karatun ta natsu game jam'iyyar APC?
Yes. Yes.
Experience in 2023, dole akwai darussan da ka koya.
Of course.
Duk da an ce sadda kana jam'iyyar ku APC Zaɓen 2023 ba abin da kun ka koya, because you are repeating the same mistakes. You are empowering the same people da aka ruguza ku sanadiyar su. Wa'anne matsaloli ne kake gani suka dabaibaye jam'iyyar APC wanda still za su iya zama mata matsala duk da ka batta, in ba su gyara ba su masu shugabancinta?
To, ka dai san ban haɗin yadda za su gyara ko?
In a'a, ni an matsalolinta.
To, alhamdulillahi, ta dai jam'iyyar APC, kaga da banda ya zan cewa kana so in dan baka dan foresight na wani abu, to da zan iya ce maka ba su da matsalar komi, don ba ni fata su gyara, domin mu mu samu nasara jam'iyyar mu ta PDP.
Na yarda, amma ɗaya mana highlight.
Zan maka highlight. An zo da ni da kai, muna kai kana wannan ɓangare, ni ina wannan ɓangare. Mun zo mun ce mun yi sulhu, an yi sulhunta, an yi sulhu.
An zama abu guda.
To, me ya kamata a yi?
A ɗinki a zama tsintsiya maɗaurin ki.
Wallahi tallahi, har yanzu APC ba tsintsiya maɗaurin ki guda bace.
Wallahi ka ce.
Wallahi ba maɗaurin ki guda bace.
To amma Shugabanni biyu gare ta, jagorori biyu gare ta.
Ga waɗanda ka sani kila ko waɗanda kaka iya faɗi.
Duk wanda za a faɗi zaka ji an ce jagora guda gare ta, Abdulaziz Yari. Sannan shi kai ne ƙaramin minista yana jaddada cewa duk mai so ne ya so Abdulaziz Yari. Ƙarshen haɗin kai kenan. So kaga wannan kenan. So amma wasu suna kallon duk waɗanda na fanɗare sun ka biyayya ga shugabancin jagora da na shi minista, kila suna da wani ra'ayi kala da.
To, kai baka ga masu takarar gwamna a jiha a cikin jam'iyyar APC ba? Minista ɗaya ka takarar gwamna.
Ba shi ɗaya ka yi ba.
Kuma kana ganin ordinary ne.
Amma siyasa ce, don ta ba dama kowa ya
Kowa ya nema dama. Amma to misali, da ni da kai mun shiga ɗaki mun yi sulhu, kila mun yi amanoni tsakaninmu, wasu abubuwa kila sun fara bullowa. To ya za ka yi? Sannan ni bari in gaya maka, kamar yadda kake magana, ita jam'iyyar APC matsalolinta, ni babban matsala ta da jam'iyyar APC guda ne.
Babban matsala guda.
Babban matsala guda. Ban so in faɗa ma matsalolinta ba saboda ban so su gyara, amma dai ita wa To ai a'a, akwai babbat wadda bayyana take, amma sun kasa fahimtar ta, sun kasa gano ta.
Matsalolin bayyane suke. To mece ce ita?
Na rantse da Allah, APC ba wanda ta tsana irin matashi.
Matashi?
Wallahi, har dai ni ta garinmu. APC har dai ta garinmu. Bari in baka misali. Yau ko kujerar ciyaman party na mazaɓa ta hwaɗi, ta hwaɗi, ba a ɗauko matashi iri na a ce a bashi. Ka ce ka bincika ka jiya.
Sai dai a ɗauko.
Sai dai lokacin da ma ni ina ciki ne ni yi ƙoƙarin cusa matasa. Ka je ka bincika lokacin da ina ciyaman party na riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC, radda an kai congress, kowa ya ga da mun kai cikin sakatariyar ta local government. Ni cusa matasa, ni yi iya ƙoƙari na. A lokacin akwai wani ɗan Jangebe wanda shi youth leader, tare muke da shi, tare muke mu'amala. Ni kira shi, ni ce mishi dan Allah dan Annabi ya zo ya yi hankuri, tunda dai ya manyanta, ya aje kujerar youth leader nan, mu samu matashi mu ba.
Matashi ya bashi.
Kuma ni ɗauko matashi, kowa ya san shi, marigayi Hamisu Faɗuwa. Ni yi tsaye tsayin daka, ni tsaye tsayin daka, ni biyo hannun Gusau, ana yi ana canza mana mutane, muna yi muna saka da waɗanda muke so. An ka zo bayan mun zo mun haɗe, an yi sulhu, an gama. Waɗannan matasan namu suna nan ciki, amma wasu ɓangare sun taho da ikirarin suna da nasu shugabanni, amma duk da matasan nasu, don matasan da sun ka to tare da su muna tare kuma suna muna wata alheri. Kuma ni ma ina so ka sani, ko yanzu da nake jam'iyyar PDP, matasanmu na garin Talatan Mafara waɗanda suke kowane irin ɓangare ne, kowace irin jam'iyya ce, wallahi duk yanda zan yi in taimake su sai na yi na taimake su. Ya kamata su halka, ya kamata su fahimta. Kai kana siyasa ta APC, in dai kai dan Mahara ne matashi, ka tsaya ka lura ka gani, shin in aka kawo ma mai gidan gano yau kujerar chairman party na Mahara ta faɗi, yana iya ban? In an kawo kansila ya faɗi, yana iya ban? In an kawo sakataren mazaɓa ya faɗi, yana iya ban? Wallahi ba su iya ba su, su sun sani. Ko yanzu in an kai congress na jam'iyyar APC, APC za ta yi reshuffling ɗin mukamanta na jam'iyya na garin Talatan Mafara. Matasa, ni ban ce ku biyo ni dole ku zo jam'iyyar PDP wadda ni dawo ba, amma ku zura ido ku gani, ku matasa za su sawa ko kuma tsohi za su sawa?
Za a iya
Na rantse da Allah ba su sa su. Ka bincika ka jiya da wa suka mu'amala cikin matasan, ba su yi. Saboda haka ni matasa, irrespective of kowace jam'iyya mutum ka yi a Talatan Mafara, in dai matashi ne, zan yi iya ƙoƙari na, zan ba da gudunmuwa gwargwadon hali.
To yanzu honorable, bari in ji ma ga tambaya. Yanzu wani impact kake ganin PDP, wani impact kake gani ko tasiri kake ganin zaka iya yi komawa ka a PDP Talatan Mafara, la'akari da ka san nauyin jagora, ka san ƙarhi ne siyasance, kuma ittifaƙan akwai masu ra'ayin cewa ita Mahara ta APC ce don shi jagoran aka yi. To kai yanzu ga ka ɗauko ta. Ai no, tambaya ce.
To zan baka amsa.
Mai ɗaki shi ya san inda ɗaki ne ka.
To zan baka amsa, amma na tabbatar bayan mun gama wagga hira, 'Yan Mahora za su ƙara baka amsa ko da ga Ga comment section za su baka amsa.
Ga comment section.
To bari in baka amsa. 2019, duk ɗan Mahora yana saurare na, kowa ya san wa a gwamnan gwamnonin Najeriya ga wannan lokaci. 2019 na yi takara lokacin da ma jam'iyyar bata taɓa kawo gwamnati ba, ana ganin ma bata da kowa, ana ganin babu wata nasara da taka iya yi. Ni hito takara a jam'iyyar PDP. Ka je ka bincika ya ɗaya an ka kashe ni zaɓe. Ka je ka bincika in an tsaya na ci zaɓe ko ban ci zaɓe ba.
In za a bi ka'ida.
In za a kaje ka bincika runhwata da ya an ka taho an ka buge mutane. Akwai wani barista dan takarar dan majalisa ne a wannan lokaci, APGA, bugu ne da itace ma an kai tai sai da su ma an ka jefa shi lambatu, sannan an ka ɗauki akwatin nan da halbe halbe da halbin bindiga da komi. Kai zaɓe a Zamfara wai da halbin bindiga.
Inna lillahi.
Haka an ka zo, wallahi tallahi ina faɗa maka, a runhwata haka an ka yi. Ka bi za su baka amsa. An ka ɗauka an ka wuce. To kai ake wata magana har a ce min wai akwai menene wanda ya hiwa abin Allah fa kai. Sannan ni na gaya maka relevant ina a siyasa ta Talatan Mahora. Yanzu ita kanta APC da a cikin Mahora za ta gano shin ina da relevant ko ban da relevant. Ni dai abin da ni sani, na baro jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar PDP, amma ina so ka sani ko can cikin jam'iyyar APC ina da masoya matuƙa.
A ƙwarai ko.
Don haka zan yi ƙoƙari in kalli kalamaina a ko da wani irin lokaci, sannan zan yi adalci gwargwadon iko cikin wannan tenuwar da zan ƙare.
To yanzu ka daɗe kana wakiltar mutane, akalla yanzu kana shekara ta 6.
Gaskiya.
Ka gamsu da abin da ka yi musu yau, ko da a ce tenuwar ga biyu ka tsaya a matsayinka na wakili, ka gamsu da iya damar da Allah ya baka da kai ma abin da ka yi?
Alhamdulillahi, yanzu ƙalubale ne zan jiha. Ƙalubale ne. Kuma ba zagi ba ne wani, kasan matasan mu har yanzu siyasa ba ta da zama cikin kwakwalensu ba. Sun ɗauki siyasa tumasanci, asubanci, bambaɗanci da kuma zuwa ka zagi mutum zagi na wulakanci.
Ƙwarai ku.
To matasan mu ya kamata su waye, ba shi a siyasa ba. In ka tashi zaka ma mutum martani ko zaka gaya ma mutum magana, ka gaya mai ita cikin siyasa, kuma ta siyasa, ai kai kaza kaza a siyasance. Amma yanzu na zo Yes, amma yanzu misali na zo na ce kila mai daraja gwamna ya yi titi, ko na ce mai daraja gwamna ya yi airport, ka ce ka zazzage ni, ka yi man zagi ta uwa ta uba.
Ya zama issue based. Maimakon ka ƙaryata bai maga
To ka kore airport din ko ka kore titin? Baka kore ba, korewa aka so ka yi. Saboda haka matasan mu ya kamata su samu irin wannan fahimta ta siyasa. Zan dawo ga kalubalen da nace zan basuwa.
Tambayar ka.
Wato zan je kalubale yanzu. Tun daga 1999, ban cire mu kowa hulla ba.
Daga 1999.
Daga 1999 zuwa 2025 da muke yanzu, dan majalisar tarayya na Mahora da Anka da dan majalisar jiha na Talatan Mahora ta Arewa, Inda nake wakilta, ina jiha kalubale.
inda kake wakilta.
Duk wanda ka iya kawo man abubuwa na ci gaban matasa, wanda wanga kada an ci gaba ne ga gari ko ga matasa, wanda ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ya yi ma Talatan Mahora wanda ni yi, ina so a haɗi a bayyana shi.
Wanda ya hina Ka je wannan Bismillah.
Wanda ya hinau. Zan waɗi wasu daga cikin abubuwan da ni. Na farko, ni kamar yadda gaya maka, ni matashi ne. Ni na ɗauki cewa ina wakilci ne tsagwaro in nuna cewa matasa suna iyawa, kuma in nuna cewa matasa a ba su dama za su iya damawa a siyasa. Kamar yadda lokacin da ina muna dan majalisa waccan tenuwa ta farko da ni, ka bincika mahi yawanci kansilolin da an kai Mahora kashi 90 duk ni su, kuma matasa na ni nissa su. Matasa Kashi 90 ni nissa su, kuma ni tsaye an kasa su a matsayin matasa.
Kashi 90. Okay. One kenan.
Kuma ni fara kawo idea a sa mace ta samu wakilci, ta bada representation.
Kuma da yayi.
Kuma kansila, kuma an kasa ta.
A Mahora.
A Mahora. Kuma mazaɓata ta Galadima, ni yi tsaye an kasa ta, ba don komi ba saboda in nuna ma mutane cewa lallai ya kamata mu samu inclusive governance.
Ƙwarai ku.
Ya zan cewa matasa kowa ana including, kuma kowa yana jin cewa lallai yana ciki. Abu na biyu da nake so in faɗa maka, akwai abubuwa na ci gaban matasa wanda matasa za su samu ci gaba, wanda ni na tsaya na yi tsaye tsayin daka na tabbatar da cewa na aiwatar da su, ba kowa zai amfana ba illa matasa. Yanzu misali, idan ka shiga Abdu Gusau Polytechnic, kana shiga zaka isko ICT center wadda ni ta ni jagoranta an ka gina ta, ni gina ta, an ka sa kwamfutoci, an kai komai.
As constituency project.
As Constituency project ɗina.
Good.
Yanzu ma sunan wurin Honorable Shamsuddin Hassan Bosco ICT Center. Shin tsohi za su amfana da ita?
Matasa.
Na taimaki matasa ko ban A kawo man project kwara guda na wani dan majalisar jiha ko na tarayya irin wanga domin taimakon matasa.
Ka taimake su. To mu je.
Abu na biyu, yanzu haka maganar da nika yi maka, na duba, na hanga, na waiga, na ga shin wai mu matasanmu da 'yan turowe da waɗanda suke shaye-shaye da waɗanda lahiyar su lau sun yi karatu suna nan zaman banza ba aikin da suke, shin wai haka za a barin mu matasa su yi ta wagarewa? Ni wa in ta ni ne kakkamance ni, alhamdulillah, Allah ya mamaye ta. Amma matasanmu ina waiwaya in ga ya zan wayar da kansu, ya zan yi in saisaita su cikin layi. Sai ka matashi ya shekara nawa, ya shekara 40, 50, 60, ya kai yana shan wiwi, ya ƙare ana amfani da lahiya ta. Ka ƙare kana shan wiwi, iya kaɗan siyasa da kai 10,000, 30,000, 50,000 don ka je ka sha wiwi, ya gama da kai. Wai amma matasanmu sun kasa juwa su hango, shin wai haka za mu ƙarewa? Shin wai haka za mu tabbata? Don haka yanzu maganar da nika yi, in ka ce cikin sakatariya ta Talatan Mahara, ina nan ina gina Youth Skill Acquisition Center and Rehabilitation Center.
Cikin local government secretariat.
Cikin local Government. Yanzu haka ni nake yin ta, wadda is worth more than 200 million naira.
Oh.
Of course, dan majalisar jiha, ina gaya maka wanga.
Gaskiya akwai mamaki.
Ba kuma wai ina faɗi har da location ne don mutum ya tai ya gani. Ka san me zan yi da wannan skill acquisition center and rehabilitation?
Mahoran nan Kun yi sa'a, ciyaman ɗinka ma ya zo na ya ta zuba abubuwan da ya ce muje.
To bari in faɗa maka ita. Ka san me zan yi da wannan rehabilitation center din? Duk wani matashi da aka mai suwa dan turo yana shan wiwi, ba ruwana, in kaga dama kai APGA, in kaga dama kai NRM, in kaga dama kai duk abu da kaka iya yi, amma in dai kai matashi ne mai shan wiwi, wallahi za mu yi haɗaka da dattijon gana arziki, ciyaman namu na local government, Alhaji Yahaya Yari. Za mu tabbatar da mun kashe turuwi a cikin Talatan Mafara. Duk wani matashi da ke shaye-shaye, za mu ɗauko su wannan rehabilitation center da nake ginawa.
That will be great.
Baka ji sunanta ba, rehabilitation center, which means za mu yi rehabilitating ɗinka a matsayinka na matashi.
Dawo da mutum mutum.
Mu dawo da mutum mutum. Inda kana shaye-shaye, za mu ɗauko expert waɗanda suka sanya ake yi a hidda mutum daga hali na shaye-shaye. In aka ɗauki akalla mutum 10, mutum takwas aka hidda su cikin wannan yanayi, an samu sa'a.
Kwarai ku.
Za mu kai su cikin wannan rehabilitation center, za su yi watanni. Za mu ɗauko waɗanda a expert kwararri. Idan aka yi rehabilitating ɗinka aka hito da kai, za mu zo inda mai daraja gwamna, don dama abin da yake so kenan.
Kwarai ku.
Za mu zo mu tabbatar da cewa mun baka jari, mun baka jari. Al'umma, ku yi riƙe kalamai na, za mu yi haka nan. Kuma radda za mu buɗe, za ku ce lallai tabbas kun tabbata. Kuma ku je ku tabbatar da wannan maganar da nake yi, wannan rehabilitation center da nake gina. Ba nan ɗaya ba, ɓangaren yan turo da na haɗa ma, ɓangaren waɗanda yanzu misali waɗanda aka kora aiki. Kai ka san cewa kowace irin gwamnati ce ta tara mutane kusan ɗari nawa ta kora aiki, to tabbas za ta iya samun girgiza. To ka san mu aikin mu mu taimaki mai daraja gwamna.
Ku zama shock absorbers.
Mu zama shock absorbers. Okay, mai daraja gwamna, eh, lalle an samu matsala, aikin gada an ka ɗauke su wurin yi, to lalle an samu kurakurai, an kore su. To mu kuma ba kyalewa za mu ba, sai mu koma garuruwan mu da mazaɓan mu, Sai mu ɗauko su.
Sai mu yi absorbing ɗinsu.
To irin waɗannan mutanen da don na ma ya zama da su ni har an bani list ɗinsu.
Waɗanda shahi Mahara.
Waɗanda na shahi Mahara na an bani list ɗinsu, kuma na yi zama da su da shugabanninsu. Za mu zo za mu ɗobo wasu daga cikinsu, in ma ba su da yawa, gaba ɗaya za mu kwashe su wannan skill acquisition center.
A koya musu abun
Za mu zo a koya musu sana'a wadda ta yi aikin gwamnati. In 30,000 aka baka aikin gwamnati, kuma ni Shamsuddin Hassan Basko, kakka aza in ni koya musu jiha su zan yi waje zuwa zan yi in tsare mai daraja gwamna.
A ba su
Your Excellency, matasa na na tai nasa an ba su skills, sun koyi aiki, mu tai Mahara ka kaddamar da su, ka ba su jari.
Shi an magana.
Kuma a yi musu haka nan, a ba su jari, mun taimaki mai daraja gwamna, by extension mun taimaki matasanmu na garin Talatan Mahara Local Government. Ni shi abin da zan yi, kuma shi abin da nake son yi.
Mu je, ina so ka auza min aikin majalisa wadda ka yi waccan tenure da wagga, in an kai magana impact ga rayuwar talakan Zamfara, ya za ka aza ta ga ma'auni?
Na'am.
Kayi waccan majalisa, kayi wagga. Mutane alƙalai ne, kuma this is a public court.
Gaskiya.
Zan so ka aza min ga ma'auni.
To kaga tun da kace ga ma'auni, dole zan tsaya in aza maka ga ma'auni kamar yadda kace al'umma suna kallo, kuma abun nan abu ɗaya yake. Ita dai waccan gwamnati da waccan majalisa da ni an kai ta.
Kwarai ko, har ƙarshen ta.
Har ƙarshen ta. Kuma I was a chairman, House Committee on Finance and Appropriation.
Kuma ka yi zama information.
Na yi zama kuma information. Saboda haka na riga dun na san mahi yawanci project da an kai da abubuwan da an kai. Amma ina so in sanar da kai, ni a iya tawa fahimta da abin da na gani, Abinda gwamnatin nan take yi wanda ake gani, wanda yake da impact ga talaka, visibly ga idanu.
Visibly ga idanun mutane.
Wallahi ni dai na daɗe ban ga ƙwaƙwalwa da tunani, mulki da ƙwaƙwalwa ba irin wanga.
Ka gamsu?
Na gamsu. To albishirin ka ai ka in wuce ina zaka?
To, mu je.
Ai sai na ƙara sama.
To ƙarasa.
Tunda ba cikin garin Gusau ɗaya zan haɗa ma impact ɗin da na gani ba.
To mu taimaka
Ka tai garin mu Talatan Mahara. Asibiti ɗai in ka te ka ga yadda an kai asibiti lokacin mai daraja gwamna, tsohon gwamna Matawallen Maradun, ya aza asibiti, ya fara yinta, amma ba a ƙarasa ta ba, kuma an shekara 4 an ƙare. To wai kana da labarin mai daraja gwamna da ya zo ba ma ga wannan ya ɗora ba, ba conclusion yayi ba.
Akwai sabbi da an ka
Gehe an ka koma an ka aza asibiti to the standard.
Inna lillahi.
Yanzu kai wannan abun ɗaya bai isa in ce maka lallai na ga abin da adda impact zuwa ga talakawa ba.
Ƙwarai ko.
Zuwa gawa talakawa. Don haka in kana to ba shi ba.
Don ko tsohon gwamna Yari ma ai ya ce in akwai abin da ka da na sani rashin yin asibitin na ya faɗa.
Eh, to Dan Gusau yayi muna godiya ga Dan Gusau.
Subhanallah.
Yayi muna asibiti. A ba wannan ɗaya ya tsaya ba.
To mu je.
Don ba labarin infrastructure ta Gusau nika baka ba yanzu.
Yanzu mun ji asibiti.
Infrastructure ta gari na, to ka tai akwai stadium inda matasa ka ƙwallo. Lokacin Anan a'a, ba gina ta ake ba, akwai stadium ɗinmu bayan local government take.
Ginin ta yanzu?
An ka ɗauke ta, matasa sun ta kawo man ƙorafi. Mun ka zauna na yi magana da mai daraja gwamna, ya ce za a ba matasa wani wuri a musu stadium su yi ƙwallo. Na ce to shikenan, alhamdulillah. Ka san me an kai da wannan stadium ɗin? Idan ka tai bakin asibiti da bakin masallacinmu na bakin Gamji, kahin ka da haka kasuwa ce har dai ga irin lokacin azumi da lokacin sallah, kasuwa ce tana yawan cika da mi da kuma kasuwannin mu waɗanda sun ka cika har sun kawo ga bakin titi. Ka san me mai daraja gwamna ya muna? Wallahi ultra modern market ya gina muna cikin katafaren stadium ɗin nan, ya buɗa ma matasa wata sabuwar stadium.
Da stadium ɗin nan. Subhanallah. To.
Ita kasuwa ba ta da impact ga talaka?
Da har stadium din ma.
Har stadium ɗin ga kuma matasan mu.
Ƙwarai ko.
Wannan wai ina gaya maka kaɗan ne daga ciki.
Ga university nan ce ya ta yi muku.
To matasa albishirinsu na Talatan Mahara, mafi yawanci abubuwa da wasu ƙorafe-ƙorafensu da suke ganin kila ma ba su kai ba, ko kuma wasu abubuwa da ba a yi musu ba. Yanzu ni ɗan jam'iyyar PDP ne, tare nake da mai daraja gwamna. Su tsaya su ga wanda za mu zo da ayyukan ci gaba wayanda za mu kawo musu, wayanda za mu zo mu haɗa ma mai daraja gwamna, sai an yi ma matasan mu, mu yi mai tsaye kuma sai ya yi.
To ba akwai gaskiya, bari in jeho ma wata tambaya, bai niyya ba wata ma cikin tsari, amma kila wa gashin hidar.
To.
To amma kana faɗin wannan, ya za ka jefa kalaman da ɗaya daga cikin abokan siyasa ka Kabiru Kilasi ya je ku cewa wallahi ba ku ci zaɓe in dai ga wagga ta yadda kuka yi? Ka ji da bakin shi ya faɗi. Ya ce kuma in ya furta abu sai ya faru. To.
Wahayi aka yi mai kenan.
A to ni dai na ji ma kunne na wagga in ya furta sai ta faru.
Ka san gaibu?
A ba Allah ɗaya san gaibu.
Allah, Allah, dakta, kai na san kana da ilimin boko, kana da na arabiya.
Ƙwarai Eh to ai kalamai kalamai ne-
To Allah ka ƙyale mutanen da ka zuwa ana musu yan buge-buge na ƙasa, ana faɗa musu labari.
To na bari.
Allah. Buge-buge ne na ƙasa aka yi ana ba su labari.
Ina isalin ya kowa ya kake kallon aikin majalisa bayan akwai wasu daga cikin mambobin ku waɗanda har yanzu an kasa sulhunta su dawo su cikin aiki, su ci gaba da aiki tare da ku domin samun ci gaban jihar Zamfara? Akwai masu kallon cewa shari'ance fa ba ku da quorum, kuma kuna nan kuna aikin majalisa.
Wace shari'a daga ciki?
Kamar su 'yan ɓangaren suna faɗin ba ku da quorum shari'ance.
To albishirinka.
Goro.
Ba da can cikin su ni hito ba.
Da cikin su kai.
Akwai barista cikin su.
Ƙwarai ko.
Duk da dai ba wani barista ba ne, don bai taba case ko kwara guda ba.
Amma dai lauya ne.
Eh to haka ne, tunda an yi abun nan din shi, an ce lauya ne.
To mu je.
So ina so ka gane, shi mun taɓa magana da shi baki da baki. Nice mai wancan budget da za a yi, ni ban nan, ina suspended. Nice mai budget ɗin ga da za su yi ba su da quorum, ya ce ma wallahi suna da quorum. Saboda babu inda constitution ya ce two or two over third. Ya ce babu shi, babu inda constitution ya ce Two third a matsayin quorum.
A matsayin quorum.
Kuma yanzu ina faɗi, ina ƙara ƙalubalanta.
Yana jin ka.
Yana ji na. Kuma ba shi ɗaya ba, duk wani lauya, duk in akwai inda constitution ya ce two third, a hito a faɗa man.
Yana bin
Constitution ko ina one third ya faɗi.
Okay, one third.
One third.
To.
Mutum takwas, mutum takwas na iya budget wa appropriation bill.
Cikin mutum 24.
So amma dai ina musu fata Allah ya sa su dawo.
Amma yanzu dama tambayar da nake so in ce, ya kake ganin za a iya sulhuntawa domin a zama tsintsiya maɗaurin Ka san illar fanɗarewa, don kana cikin Zamfara ka ga rikicin da an kai da majalisar Sanusi Rikiji sadda ana gaba ga karewar tenure Abdulaziz Yari a matsayin gwamna, da irin rikicin da A faɗan majalisa da executive ya haifar.
To To, salamu alaikum, dakta.
Wa alaikum salam.
Wato na yi alkawali tun lokacin da ni baro su, duk abin da ya a tsakanina da su na sirri ba zan taɓa buɗa shi ba.
Ƙwarai ku.
Kuma ba a taɓa ji na ba. Amma alkawalin ne, duk wanda ya taɓa ni, wallahi sai na mai wankin babban bargo. Kuma guda ya fara ya ga babu riba.
Na ji. Ya bari.
Ya bari. Ka koma jin wani ya taɓa ni?
Ban ji ba.
Alƙawalin ne ba zan taɓa su ba.
To yanzu Ya za a
Kuma ba zan waɗi sirrin su ba. Shi ne nake so in kai ka. Lokacin nan mai daraja gwamna ya kira mu, CSO ɗin shi na DSS aka sa ya kira mu, muka zauna da shi a ofis ɗin mai daraja gwamna. Wallahi tallahi gaba ɗan mu sai da mun ka faɗi abin da a cikin zukatanmu, mun ka juye daga mu sai shi sai Allah. Mutum guda, ko deputy gwamna bai cikin, mutum guda ya shigo an ka bar shi ya zauna don ya zama shaida, wato shine Lugga, Honorable Mutar Lugga.
Na, chief of
Shi ɗaya an zaune, chief of staff. Mun ka zauna, mun ka yi maganganu, kowa ya faɗi. Akwai wanda ma ya sa baƙin gilas har yana nunin mai daraja gwamna haka, ya faɗi abin da ya kasan faɗi. Duk da na ce ban so in faɗi komi game da su, amma kawai ta kama ne yanzu an kaman tambaya.
No, abu ne wanda ya faru physically.
Eh, ban so in faɗi duk abin da ya shahi magana da wadda ta shahe su. Na ina so in focusing akan abin da ya dame ni kawai. So saboda haka a wannan lokaci duk da muka gama, ka san mai daraja gwamna me ya ce? Daga wannan ranar ni fara ra'ayi da sha'awar mai daraja gwamna.
Daga wannan zaman.
Daga wannan zaman. Ka san me ya ce muna bayan duk mun gama? Ya ce babba juji ne, kuma duk abin da kun ka faɗi na ɗauki laihi na, amma don Allah ku yi hankuri ku yahe min.
Kai tsaye.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka ya faɗi.
Subhanallah.
Ya ce kuma zan kira sauran 'yan uwanku in haɗa ku domin ku sulhunta. Ku ta yi gobe, zuwa gobe ko banda gobe zan kira ku. Kuma banda gobe ta yi ya kira mu.
Again.
Again. Mun ka zauna wannan da shi da deputy gwamna da commissioner ministry for local government Yandi da SSG da kuma a sarkin Fulani.
Na Bango.
SA na majalisa, former House of Reps.
Okay, Shehu Sarkin Fulani, Lega.
Shehu Sarkin Fulani. Mun ka zauna, ya yi bayani, ya ce ya zauna da mu, ya ka faɗa ma wa'ancan members lokacin ina suspended.
Yana briefing ne.
Ya ka cewa ya zauna da mu, ya ba mu hankuri, ya yi komai, kuma ƙarshe za mu je mu zauna mu sulhunta junanmu, kuma Allah ya tsare gaba, kuma duk abin da a haƙƙinku wallahi zan biya ku, naira ba zan taɓa ba. Don haka kowa ya koma.
To daga ina abun ya wargaje?
Allah To da nan wurin abun ya wargaje. Ka san an ka ce maka, bari in faɗa maka, in an ka ce maka mutum ɗa ne na halak, ka ji ɗaya. In an ka ce maka mutum ɗan zuri'a ne, ka ji biyu. In an ka ce maka mutum yana da zuri'a ta ƙware, sun san girma, to zai ji tsoron taɓa mutane kuma zai ji tsoron cin mutuncin mutane. Ka lura, duk kaga mutum mara mutunci ya cika cin mutunci, ka bincika shi, ka bincika shi.
Musamman masu Akwai naƙasu.
Akwai wani mutum ƙwara guda, ban kama suna ne. Speaker bayan ya miƙe ya ce to da Allah a rubuta takarda ta apology, a bada hankuri. Natasha ba ta yi apology ba, Mansur Ningi bai apology ba, Ndume bai apology ba.
Yayi.
Wannan culture ce ta majalisa. An ka ce mu rubuta apology, shi deputy gwamna Malam Mani bai yi majalisa ba, ba a taɓa kura ta ba, bai rubuta apology ba.
Yayi apology, ƙwarai kuwa,
An ka ce mu rubuta apology. To shi wannan mara mutuncin sai ya miƙe, ƙarya ka kai, ya fara faɗa.
Inna lillahi.
Faɗa ya ɓarke.
Kaga
Gwamna na zaune, gwamna na magana, an kama ki saurare ne. Ya miƙe ya ce yana da meeting, ya tashi ya hita. Kaji inda zama ya wace. So saboda haka ina musu fatan su sauto su zo su ci gaba da aikin su na majalisa.
Yayi.
Ni dai na dawo ina aiki na na majalisa, ba abin da ya damu da kowa.
Mutanen ka na da wakilci.
Mutane na da wakilci, ba abin da ya dame ni da kowa. Inda ba su da wakilci yanzu ina yi musu rehabilitation center and youth skill acquisition ta over 200 million naira, 200 million naira.
Tun da in ka ɓangare ma struggling zaka yi yadda zaka survive, balle ka tafi.
Of course.
To mu tafi yanzu, mai daraja gwamna jiya ya presenting kasafin kuɗi na kusan tiriliyan 1. Wai tambayar da mutane ka yi, is it possible? Na ɗai dai, ka dai ga Zamfara har yanzu muna cikin matsalar tsaro. Rashin taɓarɓarewar tsaro. Ga matsalar tattalin arziki ya yi ƙasa, ba a noma saboda matsalar banditry nan. Mutane ba sa sha'awar baƙi su shigo Zamfara saboda tsoron insecurity. Kuma gwamna ya yi projection na budget ɗin kusan biliyan 800. Is it achievable?
Ah, to
Kai majalisa hake kuna cikin wani component na gwamnati da kuna iya sanin mika yiwuwa.
Gaskiya ne. Of course, of course. Kuma ko by experience zaka ga I was a chairman House Committee on Finance and Appropriation. So I can vividly, ko da yau ba dan majalisa nake ba, in aka yi budget kana iya kira na in auna maka abin da ka yiwa.
Kana auna abin da ka yiwa.
To ina so in gaya maka, duk Najeriya ko federal government ba a taba samu an kai achieving budget 100% ba. In ka taba sani ka faɗa man jiha guda.
Gaskiya ban taɓa ji.
To it's just a projection. Don haka ya kamata mu yi ma mai daraja gwamna kyakkyawar zato. Sai ka diba ka ga previous budget din shi, shin ya yake da sauran budget din da an ka taɓa yi a tarihin jihar Zamfara? Performances na budget Of course, a release.
ana samu.
Alhaji, ka diba ka kwangilolin da an ka yi wasu lokuta, za ka ga ana ba da kwangila amma babu release, ba performances.
Babu.
Ni a amfanin budget bai da performance?
Amma yanzu ga Quarterly performance Internet.
ba release. Ka je ka gani. To saboda haka yanzu don mai daraja gwamna ya yi muna kyakkyawan zato, ya samu na projection na about 800 billion naira, har ma wata magana.
To amma ina zai samu kuɗin
A'a, kai ko, a'a, kai ko, he's a banker, he's a financial expert ai. Kakka damu. Insha Allah we are going to achieve more than ever before.
To amma yanzu daga ƙarshe, wacce makoma kake kallon ma Zamfara cikin wanga yanayi na matsalar tsaro da rikicin siyasa? Yanzu za ku shiga election ya 2026. Ga kuna yanzu kun fara motsa siyasar. Canjin sheka, alignment and realignment.
Kwarai ko.
So
kuma shi alignment and realignment din gaba bai kare ba, akwai wanda za su baka mamaki wa zuwa nan gaba, ina haɗa ma alignment and realignment.
Akwai wasu zuwa?
Ba ma wasu zuwa ba, ita kanta shaping din siyasar jihar Zamfara zai juya. Wallahi matasa hankali za su yi. Yanzu kamar misali yanzu da aka ta rugu ana ihu ai Honorable Basko yana dan Mahara ya dawo jam'iyyar APC, rashin kunya ma ce. Irin Yahaya Abubakar Yari ya koma PDP, bale Shamsu Basko.
Shamsu.
Ba rashin kunya ba ce? Ku matasa wai kun kasa ganewa.
Ƙarshen alaƙa ta kai tsaye.
Wai kun kasa ganewa, ku matasa kun kasa fahimta. Matasan Mahara, ina kira gare ku, ku ƙara fahimta. Wanda duk zai zuwa ya faɗa muku wai Honorable Shamsu Basko ya koma PDP, kuma ɗaukai bai da kunya ko bai san hankali ba ko bai da tunani. Saboda Honorable Shamsuddin Hassan Basko, alaƙar da yake da ita da jagoran jam'iyyar APC a Talata Mahara ba ta kai alaƙar da akwai tsakanin Yahaya Yari da shi ba. Yayi PDP, bale Shamsu Basko.
Shi an magana. To da ƙarshe, me ya kiran ka ga magoya bayan ka za, domin yanzu na san zaka koma ka tinkare su, kuma magana ce ta yanzu yadda za a yi kuma a haɗu da waɗanda an ka isko domin a sake gina sabuwar tahiya.
Kwarai.
So me ya kiran ka ga magoya bayan ka, masoyan ka, waɗanda kake siyasa garin su?
To abin da nake kira ga magoya bayana, su ƙara kwantar da hankalinsu, su fahimci cewa ga ita wannan irin hulɗa har gwamna mun yi cikin garin Talatan Mahara. Amma ha bai iya game kowa ba. Don da ya game kowa da babu mai yin wata jam'iyya.
Gaskiya ne.
Saboda haka bale ni Shamsuddin Hassan Basko ba ni iya game kowa, amma zan yi iya ƙoƙari na in ga cewa na yi abin da naka iya yi. Don haka duk lokacin da ka buɗe ido ka ga lallai Shamsu, ba sai ka zo gidan ɗan siyasa ko gidan Shamsu Basko ka zauna ba.
Ko ga waya.
Ko da ka fahimci cewa Shamsu Basko lallai yana yin abin da ya kamata, to ka fahimci cewa lallai ni masoyina ne, ba dole sai na gane ba, ba dole sai na san shi ba, lallai ina tare da aƙidar da yake samanta da kuma abin da yake bisa ne. Saboda haka ina kira ga al'ummata da masoyana na garin Talatan Mahara su kwantar da hankalinsu. Canza sheƙa ba canjin addini ba ne. Canza sheƙa, ita jam'iyyar APC ba Izalar Jos bace, ba Izalar Kaduna bace, ba ɗariƙar Tijjaniya bace, ba ɗariƙar Kadiriya bace. PDP kuma ba Baptist Church bace, ba Catholic Church bace, ba ECOWAS bace, sorry, ba ECWA Church bace.
ECWA Church.
To don haka ba arnanci bane, siyasa ce duniya aka yin ta.
No permanent friend,
no permanent friend, no permanent enemy. Yanzu can PDP da zamu je kuma, ina so ka sani akwai wanda mu yi mu'amala da su can ciki, ko wanda sun san mu, mun san su, dama muna da mu'amala kuma ba mu ci mutuncin kowa ba.
But permanent interest.
Don haka za mu je mu zauna.
Don haka za a koma a
Haka kuma nan da mun ka bari, ba mu cin mutuncin kowa. Siyasa za mu yi, za mu karantar da matasan mu.
Yana iya makasar gami ko ku haɗu da su ko su haɗu da ku, anything is Anything is possible.
To na dai faɗa ma ita siyasa haka za ta yi. Saboda haka ina so ka sani, ina so matasan mu ka sani, na ja kunnen matasa da masoyana kada su ci mutuncin kowa.
Kuma in ma sun ga ana yi ma su yi haƙuri.
In ma sun ga ana yi ma, a'a.
Ah.
In sun ka ga ana yi man koyi musu kankara su mai na itace.
To.
Kowai yi musu kankara, na faɗa musu, ai jiya na yi magana, na gaya ma a masoyana da matasa, kowa yi muku kankara kuma na itace, amma kar ku takuli rigima, kar ku ci mutuncin kowa, amma wallahi ku taɓa mu sai mun taɓa yi.
Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wagga tattaunawa, kuma wadda a ɗauke da darussa irin na siyasa wanda ya kamata a ce mutane sun dawo da hankalinsu, domin a haka dai kowa abin da ake fata, wace riba za ka samu kuma wace riban tawa za ka yi. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma 'yan tawagaci da shi bakon namu, ni ana sani an ka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.